Maganan ta'addanci, wato in ka kalli abin da ke faruwa, ba wai wata ƙabila ba ce ƙwaya ɗaya kaɗai ke da alaƙa da shi a Najeriya. Akwai ƙabilu da dama sun samu kansu. Misali, matsalar nan ta kisan mutane da ɗaukar su cewa sai an kawo kuɗi, asali ba mu santa ba arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya aka santa. Amma bari in saka wannan rahoton mutane su saurara.
Lokacin da ya jagoranci jami'an 'yan sanda da na kiwon lafiya da 'yan jarida da 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa jejin da aka binne su bayan da masu garkuwar suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansa. Kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya tabbatarwa mazauna yankin cewa doka za ta yi aiki akan masu garkuwar da aka kame, haka zalika hukumar za ta tabbatar ta kamo waɗanda suka tsere. Agodo wani yanki ne mai nisa a yankin Ijebu Igbo na ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Hanyar zuwa ƙauyen tamkar kowane irin hanya ce ta zuwa gonaki, amma bayanai sun tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane na amfani da hanyar wajen aiwatar da munanan ayyukansu a cikin dajin.
Okay, we are in one thing.
A cikin dajin ne masu garkuwar suka yi garkuwa da wani dattijo mai shekaru 71 da kuma wani matashi mai shekaru 37, inda suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansarsu naira miliyan 10 na dattijon da naira miliyan 9 na matashin, inda suka binne su a ramukan da suka tona a wurare daban-daban. Hannayensu ɗaure cikin sarƙa, waɗanda ake zargin da suka haɗar da Monday Igwe mai shekaru 41, mahaifi ga 'ya'ya uku.
Daga jin Monday Igwe, ka san cewa Monday Igwe bai da alaƙa da nan, yana da alaƙa da wani yanki ne a kudancin Najeriya, Monday Igwe. To mun ji sunan na ɗaya, bari za ku.
Abokin aika-aikarsa Chukwuma Bartholomew mai shekaru 40, wanda shi kuma
Chukwuma shine mutum na biyu. Wannan kidnapper suka yi kuma suka karɓi kuɗi kuma suka kashe wanda suka ɗauka. Bari mu ci gaba da ji.
Da 'ya'ya biyu waɗanda dukkansu 'yan ƙungiyar mutane bakwai ne da ke yin garkuwa da mutane, su ne suka nuna wa 'yan sanda inda suka binne mutanen da suka yi garkuwa da su, nan take kuma aka tono su.
Is my friend. So na he lead me to me.
Ya ce abokin aikinsa ne ya shigar da shi ƙungiyar masu garkuwar lokacin da ya lura cewa sana'arsa ba ta gara masa.
As they kill the person, the thing come enter my body.
Ya ce sun kashe mutanen ne saboda 'yan uwansu sun yi jinkirin kai kuɗin fansarsu.
That is one of my brother is living here before. And my job here is a fish pond.
Ya ce asalinsa shi yana kiwon kifi ne kafin lokacin da ɗan uwansa ya zo daga jihar Ebonyi, wanda ya shigar da shi cikin ƙungiyar masu garkuwar.
He went there, we kidnap the man. After that, they lead the man inside the bush.
And the worst
'Yan sanda inda suka bayyana takaicinsu duba da yadda masu garkuwar suka kashe dangin nasu duk da sun karɓi kuɗin fansa, inda suka buƙaci lallai doka ta yi aiki akan waɗanda ake zargin.
We gathered together, we sponsored, we pay ransom.
Ya ce dattijon da aka kashe mai shekaru 71 na fama da rashin lafiya na ciwon sukari da hawan jini a lokacin da aka yi garkuwa da shi, kuma wannan lokacin yana zuwa ganin likita.
The doctor cleverly said,
Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya baiwa mazauna yankin tabbacin samun isasshen kariya ga rayuka da dukiyoyin jama'a, duk da haka ya ba da tabbacin cewa za a kamo 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutanen da suka tsere a gurfanar da su a gaban kuliya.
Procedure is being in place to ensure that we
Wannan lamari na zuwa ne mako 2 bayan da rundunar 'yan sandan ta hallaka wasu 'yan bindiga uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da matafiya a hanyar Shagamu zuwa Ilishan.
To, wayannan mutanen da muka kawo, da shi wannan Monday Igwe da suka faɗa da shi Ciku, kowa ya san cewa ba an Wato daga wani jinsi suka fito, daga wani yanki. Dan Allah me yasa wa'annan dan an same su sun yi kidnappers ba ce duk inda aka ga jinsin da suke da alaka da shi ba ko mai ɗauke da suna irin nasu don da a gani a kashe? Dan Allah me yasa? Su wanda zai kyautata mana zato ya kyautata, wanda zai munana ya munana, ya rage nashi. Amma duk maganar da za mu faɗa magana ce da za mu faɗi ta da dalili da hujjar da baka isa ka ture ta ba. Muna faɗa wa duniya cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Kaso na farko, dama akwai waɗanda tun can ɓata gari ne, suna yin satar su da adda da sanda da takobi. Da wannan harkar kidnapper ɗin ya fito, sai suka nemi lafiyayyun makamai, sai suka shiga wannan rububin. Wa'annan kasan to su ko ƴan uwansu Fulani ba su tsira ba daga ainihin wato wannan sharrin nasu na kisan mutane da suke ainihin wato yi, ko su ba su tsira ba. Sannan sai kaso na biyu, wanda muka ce su ne suka kai kimanin kaso 85%, wanda provoking ɗinsu aka yi, ba ɓarayi ba ne. Bayan sun samu kansu suna fuskantar matsala daga wa'ancan ɓata garin cikinsu, sai kuma aka samu wasu sai suka halatta jinin hatta su waɗanda waccan musibar take shafa. Bari in sa bidiyon wannan baiwar Allah.
To ga kuna isko ku a cikin kusan in ce wannan daji, kamar daji kuma amma cikin gari ne.
To.
Amma ƙarshen garin Gusau.
Ƙarshen garin Gusau.
Ku asalin ina ne?
Mu yan asalin nan ne, hanyar rijiya, rijiyar tsakar dawa.
Ok, cikin rugagku cikin
Cikin daji take.
Ku Hausawa ne ko Fulani ne?
Mu Fulani ne, Zamfarawa na.
Ok, Zamfara ne ko? To ku da a can ne, me ya kawo ku a wannan wuri?
Matsalar ɓarayi.
Ɓarayi. Me ya faru tsakanin ku da su?
Sun ka kore man shanu, sun ka kashe man ɗaya saboda sun ƙi sata, sun ƙi zuwa daba.
Shanun da gare ku.
Kun ga wannan Bafulatana ce. In kuka lura za ku ga ga yaran nan tare da ita, kuma a daji take. Me ya kawo ta nan gurin yanzu ta dawo daga ita sai ƙananan yara? Matsalar ɓarayi. So ku fahimci ita kanta wannan ɗin da ire-irenta ba su tsira daga sharrin wa'yancan ba, wa'yanda asalinsu dama ɓata gari ne. Lokacin da aka nemi 'ya'yanta su zo su yi joining su shiga daba, suka ce ba za su shiga ba. Sai kuma aka zo su dai wa'annan ɓarayin da ake magana suka kashe 'ya'yan, sannan suka kore shanun, sai aka bar mata ƙananan yara marayu. To irin wanda suke fuskanta wannan matsalar sun gudu daga wa'ancan don su tsira, sai kuma aka gansu a gefe, sai aka ce a'a, hukuncinsu ɗaya da waɗanda suka gudawa, sai aka haɗa duk aka yi musu kuɗin goro. To wannan na cikin abin da ya buɗe wannan ɓannar. Amma bari mu saka ku.
A da sun kai nawa?
Nagge 100 har da wani abu.
Ok, nagge ta 100.
Eh, da awakai mu da tumakai mu.
Duk sun kore su.
Ga ɗiya na an ban man marayu.
To kina da ɗaya manya ne ko kuma dai?
Yanzu ba ni da ɗiya manya.
Suna ina manyan ɗin ne?
A suna lahira.
Saboda me an haka kashe su?
Kuma saboda ba su sata, sun ce ba su sata.
To su ɓarayin sun nemi cewa ku shiga cikin su ne, kun ka ƙi shiga?
Ba mu mun ka ƙi shiga kuma ba mu shiga.
To ya aka sa kashe miki ɗaya?
Dan ƴaƴana ba su komawa daba, sun yi sun yi su koma daba da shanun su mu koma daba, sun ka kiya, sun ka dawo karkara. Shi yasa sun ka zo sun ka kashe su, sun ka kore man, sun ka kore musu shanu, sun ka bar ni da ɗiyansu ga su nan, ba ni da abinci kuma ba ni da wurin zama.
Me ake yi a daba?
Sata.
Yanzu waɗanda kenan ɗayan ki ne da jikoki?
Da jikoki.
Duk an kashe a ɓangaren
Da an kashe manyan.
To ina mijinki?
Mijina tsoho ne.
Yana ina yana?
Ya tafi wurin biɗa abin da za mu ci.
Bara ya kai ko me ya kai?
Bara aka ya tafi biɗa abin da za mu ci.
Yanzu wannan abin da na ga kuna higa mene ne?
Shi ne ganyen da muka yi mu ci mu kwanci ko ba gishiri ba ko.
To amma ni Duk da Zamfara yake, kuma na taso na ganga ni ban taɓa sanin ana cin sanga-sanga ne ko?
Eh, to mun kan shi muka ci.
Ko ma ana cin sanga-sanga?
To in dole ta kama mu ba mu da abun yi, shi muka ci.
To yanzu kun ci abincin safe?
Mun dafa, shi za mu dafa mu ci.
Yanzu ha ko da kawai da wurin da ke ɗaya ta kusa na rana.
To sai da Allah baka ka dafa ka ci za ka ci, tunda baka da abun biɗuwa. Baka da abun da za ka biɗuwa, baka da abun sayarwa. Kuma baka da mai ƙarfi mai biɗo maka, to a za ka yi.
Yanzu kenan wancan shi a ɗan babban ɗan namiji.
Shi ɗaya ne gare mu.
Shekara ta nawa?
15.
12?
15.
Ok, 15. Ya magana karatunsu?
Shi na makaranta.
Ina ya karatu?
Can na ka karatu abuwa? Boko, boko ya kai da arbi.
Ok, yana boko da arabi.
Eh, boko.
To mama, ga kuna isko ku a cikin
To wa'annan kaso na Fulani waɗanda suka cutu da wa'ancan suna da yawa. Wanda kun ga wannan ita daba aka nemi 'ya'yanta su shiga su yi jonin da ba su yi ma, wa'ancan suka zo suka kashe 'ya'yan, suka kore masa sanuwa sama da 100 da tumakinsu, aka bar mata ƙananan yara marayu. So in ba a fahimci matsalan nan ba a haka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Kuma wallahi maganar da muke faɗa ma mutane, wasu 'yan son zuciya suna ganin wai kaman kare, wallahi ba wani maɓannaci da za mu bashi kariya. Yanzu wannan abin da 'yan bindiga ne suka je suka yi, kuma Fulani 'yan uwansu suka yi wa. Yanzu wani abin daidai ne ko ta'addanci suka yi? Ta'addanci ne hatta ga 'yan uwansu Fulani. To wasu sun gudan ma irin waɗannan ɓata garin asalan da aka gansu, kuma sai aka yi musu hukuncin ɓata garin, aka halatta jininsu, aka halatta dukiyarsu, aka halatta mutuncinsu. Saboda haka wannan sai provoking ɗin wasu, ya tilasta waɗanda bai kamata su tashi su ɗauki makami ba, sai suka tashi suka ɗauka. Ita ce maganar da muke. To wannan na faɗa nake cewa ta'addanci tsakanin 'yan sa kai da 'yan bindiga. Shin tambayar da na yi ta yi, idan 'yan sa kai 'yan bindiga ne suka kashe wani wanda ba bisa ƙa'ida ba, lokacin ne kisan yake ta'addanci? Amma idan 'yan sa kai suka kashe wani wanda bai cancanci kisa ba, suna su kisan ba ta'addanci ba ne, daidai ne? Jiya wani bawan Allah ya zo gidan nan ya same ni, ma'aikacin NNPC ne a nan garin, amma asalin shi ɗan Katsina ne. Ya ce yana nan yana waya da mahaifinsa, kawai sai mahaifin ya ce masa ga 'yan banga nan sun shigo gidan shi, bai san me ya kawo su ba. Shikenan daga maganar sai ce, to Alhaji, me zai haɗa ka da 'yan banga? Dattijo ne, shekararsa 80. Shikenan sai ya ajiye wayan da ne bari ya saurare su. Da ajiye wayar ɗan da yin magana da wa'yancan bai wuce minti 30 ba, sai aka bugo ma ɗan waya, sai aka ce mai ai wa'yannan 'yan bangan da suka shigo, dattijo mai shekara 80 yana shigowa, suna shigowa, ashe daga lokacin da baban ya ajiye wayan, kama shi suka yi, suka ɗaure shi ta baya. Suna ɗaure shi ta baya, kawai suka sa bindiga suka fasa mai ciki. Jiya ya zo nan wajen kuma ya ce shi ya koma ya bi kes ɗin tun daga matakin farko har sai da ya je gaban kwamishinan 'yan sanda, har sai da ya jan gwamna akan kes ɗin nan. Kuna ganin zai yi ku halatta wa 'yan sa kai kashe abriya waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, sannan su ma nasu jinin Allah ya bashi ya tafi lafiya lau? So matsala ce muka shiga ciki, dole ne sai an binciki tushen matsalar nan, me ya kawo ta. Amma bari zan saka kaɗan wani abu daga ciki wanda yake da alaƙa da irin ta'addancin da aka yi Malam Abubakar Hassan Mada, yadda ake so duniya ta kau da kai akan waɗannan abubuwan. Sannan kuma zan zo zan fara buɗe ainihin wato layi akan waɗannan ainihin wato abubuwan, don mu ba mutane dama kowa izo i faɗi me ya fahimta dangane da waɗannan ababe da suke ainihin wato faruwa a yanzu. Bari in saka wannan bidiyon.
Malam yankan rago su an ma malam yankan rago, sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam nan.
Da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiya sun ka sauka sun ka yanke ta.
Jama'a, wannan muƙaddima ne, wannan fa malamin addini ne. Daga kafin azumi zuwa bayan azumi zuwa yanzu muna da malamai guda uku na addinin musulunci da 'yan sa kai suka kashe. Yanzu wannan da yake ba da labari za mu kawo cikakken. Bari
Malam yankan rago sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam Nana da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiya sun ka sauka sun ka yanke ta.
To kafin in kawo cikakken bayanin nan, wannan fa malamin addinin musulunci ne fa. Shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan ma da aka je aka yi ma wannan kisan. Amma wasu saboda rashin tsoron Allah da rashin adalci, wannan ba sa ɗaukan sa a matsayin ta'addanci saboda ba Fulani ba ne suka yi. Da Fulani ne suka je suka kashe wannan malamin, to lokacin ne kisan ya zama ta'addanci. Bari in saka mutane su ga waye Malam Abubakar Hassan Mada kafin in koma kan wancan.
Akwai ranar da tsuntsu mai ƙoshi, akwai ranar da yake da wani abu a je, to jini ne na hawa, yana tashin hankali ga waye dogara. To Allah na iya mana haka, wallahi yana iya mana haka, yana iya mana wannan abu. Sannan kuma ya ku ƴan uwa musulmi, wato ku yi maganin musiba da yin sallah mai kyau. Allah mai girma da haka ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku bi taimako ko gudunmuwa ga Allah ga abin da ya dame ku da yin sallah. Wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallah nauyi gare ta, masu tsoron Allah ɗaya ka iya tsare ta irin yadda ya kamata. Ashe kun ga ya ku ƴan uwa musulmi, ya kamata ga mu musulmi duk wani abin da ya faɗo mana mu fara aza sakelin shari'ar musulunci sama. Mu aza shi ga sakeli, in ya yi daidai mu ta aikatawa, in ya saba mu kauce mai. Musibar da muke ciki ta tsada, wallahi in Allah ya ga dama cikin lokaci sai ga abin ya yi ƙasa. Sannan rashin kuɗi da aka mutane da hauhawar dala dalar ne, in Allah ya ga dama komi sai ya koma noma. Mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu yi istighfari. Ko shi ana yawaitawa a kai na asirce. In kana zanne kana takin tela kana astaghfirullah alazim. In mace na sulhe astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Mai shara haka ne. Maza da mata mu yawaita istighfari ku ga yadda za a yi. Wallahi sauƙi ne ta tahowa haka a hankali a hankali a hankali, ana yin ƙasa ana yin ƙasa. Sai ku ga ababe sun yi kiliya. Hanyar da ka gani ta kulle ba mahita, turan sai Allah ya baka wata mahita sai ka ga abinci ya samu. Wannan daga Allah ne. Wala haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil Azim.
azim.
Yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu roƙi ya yahe mana, mu roƙi ya kawo mana sauƙi, mu roƙi mafita ga matsalar da muke ciki, da tsoron, da yunwa, da talauci, duk Allah na iya yaye su gaba ɗaya. Babu wanda ya gagari Allah ya yi. Allah ya ba mu ikon ruju'i, ya ba mu ikon komawa. Allah ka yaye mana musiba, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ka ni'imta mu, Allah kai adda ni'ima cikin taskokinka na ni'ima, Allah ka watso mana, Allah ka yi mana mahariji, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, wannan shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan Mada, wanda wancan bawan Allah da yake ba da labarin kisa shine wanda aka je aka yi ma wancan irin nau'in kisan. Bari mu dawo da shi tukunna, sannan sai mu saka bayan wata 5 da yin kisan kafin azumi zuwa yanzu, ku ji ina makomar iyalansa suke. Saboda haka akwai wanda suke ganin tunda ai su a hukumance aka ɗauke su, in a hukumance ne kana ganin idan ka kashe wani in an je lahira ba bisa ga haƙƙi ba shikenan, ko a gurin Allah ka sha ba abin da zai faru.
Duk wanda za ku kare a duniya ku kare. Allah cewa ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ga kunan kuna musu da gaddama sai kun ba wani kariya a nan rayuwar ta duniya. Allah ya ce fa man yujadilullah anhum yawmal qiyamati, waye isa ya ja da Allah gobe alkiyama akan wani wanda ka kare a nan duniya? Allah ya ce amman yakunu alaihim wakila. Bari mu dawo kansa ku ji.
Ma malam yankan rago sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam nan da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawon malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiyar sun ka sauka sun
Yankan rago, malamin addinin musulunci, a daddatse masa jijiyoyin kafa, sannan a zo wannan jijiyar tasa ta wuya a yanke ta. Sannan wasu suna kallon wannan abin da aka yi ba ta'addanci ba ne, daidai ne, daidai ne, saboda ba wata al'umma ba ce da ba kwa so ba ita ta yi laifin ba. Da wata al'umma ce da ba kwa so, to sai ku ɗauki laifin sai ku yayata wa duniya. Saboda haka abin da 'yan bindiga suke ta'addanci ne. Me ma'anar ta'addanci dama daga ciki? Ai yana daga cikin abin da Allah ya faɗa a matsayin ta'addanci, shine kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba, wani nau'i ne na ta'addanci. Amma bari mu saka wani abu kaɗan daga ciki ku ji, wanda dama na ci wannan muƙaddima ne.
Allah ku bi shi ma da addu'a. Wallahi ku ba kuka. Dan kuka bai mai kai da malam. Mu bar mu Allah ko ni shi ɗaya zai zama farilla. Muhammadu da ku. Eh?
Bisa kisan da aka yi ma Sheikh Abubakar Hassan Mada, wato babban limamin masallacin Juma'a na Izala da ke garin Mada a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, a watanni 5 da suka gabata, wato a watan 3 na wannan shekara ta 2024. Wasu ƙungiyoyi sun ziyarci gidan malamin inda suka zanta da iyalan malamin. Iyalan malamin sun bayyana yadda suke ji dangane da raɗaɗin da ke damun su na kisan malam, wanda har zuwa yanzu raɗaɗin bai fita daga cikin rayuwarsu ba. Ƙungiyoyin da sun ka halarci wannan wuri domin jajanta wa iyalan malam sun haɗa da Organization for the Concern of Less Privileged and Displaced Citizens Zamfara State, wanda take ƙarƙashin Chairman Murtala Ibrahim Gusau, sai kuma Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, wanda coordinator su Salisu Umar Ɗansule, wato Ɗansule Masta, ya wakilta wanda ya wakilce shi a wurin wannan ta'aziyya da jajantawa da kuma ganin halin da su iyalan Malam Abubakar Hassan Mada suke ciki. Yanzu dai bari in bakku ku ji daga bakin iyalansa, kama daga matarsa ta farko da matarsa ta biyu da 'ya'yansa maza da 'ya'yansa mata, da ma yadda suke ta ƙoƙari na faɗi tashi ganin cewa an bi kadin jinin malam. Sun yi kira ga duk wasu hukumomin da abin ya shafa, kama daga hukumomi a Najeriya na hukumomin 'yan sanda da kuma ita kacokan gwamnatin jihar Zamfara, da su yi wa Allah su bi kadin wannan jini na wannan mahaifi nasu, cewar su ɗiyan. A bi kadin wannan jini nasu na mijinsu, cewar su matan malamin. Za a dai iya cewa wannan bincike da ake yi na kisan malam ya ɗauki salo mai kyau, tunda har an kama waɗanda ake zargi da kisan shi, wanda ake zargin askarawa ne, wato askarawan nan na jihar Zamfara, wanda suka gayyato wasu daga cikinsu da kuma askarawan na Mada wanda suka haɗa kai suka yi wa malamin yankan rago. Su dai iyalan sun yi kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da yi wa Allah ya cika alkawalin da ya musu na bin kadin duk wanda ya kashe mahaifinsu, cewa a kashe shi ko kuma a ɗauki matakin da ya kamata a kan shi. Sun kuma yi kira ga dukkanin waɗanda suke mu'amala da malam mu'amala ta ƙwarai da cewa su tallafa musu, kasancewar rayuwa yanzu ta yi musu nauyi. Yanzu dai bari in bakku da iyalan malam kacokan ku ji yadda wannan ziyara ta wannan jajantawa da waɗannan ƙungiyoyi suka kai, wanda kusan za a iya cewa waɗannan suna cikin ƙungiyoyin da suka kai wannan ziyara ko kuma suka tuna da halin da iyalan malam suke ciki a daidai wannan lokacin da malam ya cika da ya kai cika watanni 5 da yi masa wannan kisan gilla. A yi kallo da saurari lafiya.
To, assalamu alaikum. A yau muna a wannan gari na Mada, a yau Laraba a 20 da 21 ga watan 8 na shekara ta 2024 a wannan gida na Sheikh Abubakar Hassan Mada, wanda kusan duk wanda yake a wannan jiha ta Zamfara ya san irin abubuwan da suka faru. Muna tare da dukkanin iyalan shi, nace iyalan shi ana nufin matan shi da ɗiyan shi da kuma wasu ƙungiyoyi da muka taho tare da su. Malama, menene sunanki?
Hurera.
Ok, Hurera, ki ɗan ɗaga muryarki.
Hurera Asali.
Ya kike da malam?
Uwar gida na ce.
Ku nawa ne a wajen malam a matsayin mata?
Biyu.
Ku biyu ne. Ke ɗiyanki nawa?
Ɗiyana 10.
Ita fa ɗaya, ɗiyanta nawa?
Ɗiyanta takwas.
Ok. To gashi muna a wannan gari na Mada, mun zo da wasu ƙungiyoyi domin na farko a jajanta muku dangane da wannan ibtila'i da ya faru, sannan ma mu san ya wannan al'amari ya faru. Ke ya wannan labarin ya riske ki na kisan da aka yi ma malam, ya za ki bayyana mana?
To, shi wanga al'amari na kowa ne, amma kuma mu al'amarin ya fi kasancewa da gare mu don mun shiga cikin baƙin ciki da damuwa.
Baƙin ciki da damuwa kamar yaya?
Kamar rashi ne da dukkan kullum musulmi.
Ya rashin malam ya riske ki? Ya abun ya faru? Ɗan yi mana bayani a taƙaice ya abun ya faru a fahimtar ki, yanda labarin ya same ki.
A yadda labari ya same ni, dan ni dai an yi sallar la'asar. To na gano sallah. Wanga ya gano shi suna wurin irin cike-cike ɗin nan da aka yi. To an yi sallar la'asar sai ya ce to baba za mu masallaci. Sai ya ce mashi to. To sai ya zo nan. Da ya zo nan sai ya to wurin magana ne matar ƙani ne suna labari. To na gano sallar la'asar na hito haka da hijabi. Sai wata makwabciya nan tamu sai ta leƙo. Sai ta ce kai jama'a, wai malam lahiya aka biɗa tai? Sai ni ce da ni, ta ce 'yan sa kai na gani.
'Yan sa kai suwa kenan?
'Yan sa kai askarawa. To sai ni tafi nan wurin wanga Malam Muhammadu ɗin yana in ɗakin. Wurin ɗakin ƙayan abugga. Mata ƙani ne. Sai ni ce Muhammadu, sai ya ce yi. Sai ni ce malam na ji an ce askarawa na suna biɗa tai. Sai ya ce mini to in nan na askarawa suna biɗan malam ai ba wata damuwa ba ne. Ba ki sani ba ko wani abu ya shige musu duhu. Ko su zo su yi mai tambayoyi saboda malam na kowa ne. Sai ni ce to ba laihi. Sai ni to ni zanna. Kuma rayuwa ta hankali na sai ya tashi. Saboda da mutanen nan al'amura gare su masu yawa, kuma sai wasu sai sun ka shigo nan cikin gida.
Mutanen nan al'amura gare su masu yawa, bi ma'ana kina nufin askarawan. Askarawan al'amura gare su masu yawa, haka nake son ki faɗi?
Eh.
Al'amura kamar yaya?
To saboda malam duk wanda zai zuwa biɗa tai, dangantaka da shigo cikin gida ba kamar irin yadda mun ka saba gani sun zo biɗa tai ba. To sai sun ka shigo daidai wajen ce ɗiya sai sun ka ga ɗan ɗan ƙani ne. Sai sun ka ce kai a ɗan ɗan mai gidan, sai ya yi dariya. Eh, kai an mai gidan, sai ya yi dariya ce ni kamata za ku gani na ku ce ni an mai gidan. Sai ya ce mai ni ba ni an mai gidan ba, amma mai gidan na ai kun san inda ya ka zama. To lokacin da sun ka shigo akwai wasu da miya haka zaga zagaye nan wajen katangu da nan waje. Su askarawan. To ashe da sun ka kama hanya sun ka tahi. To ko da sun ka fita kuma hanyar wajiya zuciya ba ta bani ba. Sai ni koma wuri ne sai ni ce Muhammadu, sai ya ce yi. Sai ni ce askarawa ka ji an ce suna faɗan malam. Sai ya ce to ni da imam yanzu kin ga wayata ma tana can wurin malam na baro. Kuma ba su iya yi mashi komi. Sai ni ce to hakan ga ɗiya ta ta zo ranar yan biyu, ranar Talata ɗiya ta ta yan biyu. To ta tafi gida. To bata samu mota ba. Sai ya bugo nan gida ce Hadiza ko ta tafi gida, sai an ka ce yanzu ta tafi. To can cikin kasuwa nan ta samu wannan labari. Don duk lokacin da aka wuce da malam, duk wanda aka kasuwa ya ga lokacin da an ka wuce da shi.
An ka wuce da malam, waye wuce da malam?
To askarawa su sun ka wuce da shi. Don sun ishe shi nan bakin makaranta ga ya alwala. Ya gama alwallar. Sai sun ka ce ya tashi. To da sun ka ce ya tashi bai yi masa gardama ba. Sai sun ka ce in baka tashi ba muna iya zubar da kaina. Don akwai wani Almajiri ne mai kwana nan wurin zanne, har shi ya ɗauki mabuɗai ya miƙa mai.
Makullai kika nufi?
In makullai hakan ga na makaranta, sai ya miƙa mashi. Sai ya tashi zai duka ya ɗauki waya ta, sai sun ka ce aje waya. Sai duka zai ɗauka hula ta ya sa da kai, sai sun ka ce aje hula. Zai sa talkama ne, sai sun ka ce aje talkami.
Kenan sun ɗauki malam ba hula ba talkama.
Ƙwarai kan.
Na'am, kuma ba su bashi ya ɗauki ko da waya ta ba.
To wayan nan da ita sun ka tai sun rabu da shi, ya wuce da waya.
To sai sun kai yaya da labarin da kinka samu?
To wallahi ba sai da son kai da wayar ba.
A'a, sai sun kai yaya? Sai suka ɗauki malam da mashin ne ko da mota ko da jaki ko da ne?
Da mashin.
Sai suka ina da shi?
Sai sun kai wajen hanyar kasuwa da shi. To da sun kai hanyar kasuwa da shi, sai sun ka sha kwana, ba su ga bari ba can kamar inda za a hankalta tare da su, amma ko da lokacin da sun ka wuce da shi, wallahi kowa ya ga lokacin da sun ka wuce da shi, waɗanda adda rabar su yayi sun wuce da shi.
Shi askarawan ne 'yan garin gani na Mada?
Akwai 'yan garin ba.
Kuma kun san su. To sai me ya faru?
To daga baya sai wannan sako da mun ka jiya.
Ya kika ji labarin bayan kin tabbatar labari ya zo miki na cewa an kashe malam, ya kika ji?
Ai al'amarin bai ma misaltuwa.
In kin an ce ki misali, ya kika ji a matsayin ki na adam cewa mijinki majibincin al'amarinki, uban ƴaƴanki, kuma jagora kusan daga cikin jagorori na addini a wannan gari, an ce wani ko waɗansu mutane sun sa wuƙa kuma sun yanke shi a matsayin yankan rago, ya kika ji?
Wallahi ga wannan lokacin ji na kai kowa kawai ba ni da shi duniya. Saboda ina da 'yar shekara 14 an ka gama ni da shi.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Sauke, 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 yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. A'a, in kuka koma ba haka nan muka zo ne, ku yi haƙuri.
Abin ba Allah ko wannan lokacin shi yayi, wallahi ba jini ba dubara, ko kai da sakan ba ƙara ma mutum. Ya za ku cewa ku zauna kuna kuka ban ga al'amari. Allah ku bi shi ma da addu'a. Wallahi ku ga kuka. Dan kuka bai mai kai da malam. Mu bar ma Allah ko ni shi ke zama farilla. Muhammadu har da ku. Eh? Da an mata sun yi kuka, ku kuna cewa ku zauna ku yi kuka.
A daga ƙarshe ku yi haƙuri, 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 ku yi haƙuri.
Kun san ciwo an san akwai ciwo, Allah ku yi
A yanzu kusan a iya cewa gwamnati a ƙashin kanta, hukumomin tsaro, musamman 'yan sanda da civil defense da duk sauran waɗanda alhakin tsaro ya rataya a wuyansu, sun yi tsaye kuma suna ƙoƙarin ganin an ƙwato haƙƙi na wannan kisa da aka yi, kisan gilla da aka yi ma malam. Me za ki ce? Saukar da
Ubangiji Allah shi taimaka masu. Allah ya aza su ga sa'a, kuma Allah ya kare su daga shirin masu shiri. Allah ya kare su daga shirin azzalumai. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Kisan malam wani mummunan abu ne wanda za a iya cewa ba ku.
So na ga hankalin wasu ya tashi saboda ba ma jin tsoron Allah, ba mu da adalci. Ƙiyayyar da muke wa 'yan uwanmu musulmi da aka samu matsala tsakanin mu da su, wanda ya kamata a gyara kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, ta kai ga yanzu mun fi wato barin wanda ma addini bai haɗa ka da shi ba, yana da aƙidar cewa Allah ɗa uku, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Ma'ana ana iya barin su su rayu a yankunan a daidai lokacin da baka barin musulmi da kake la ilaha illallah yana la ilaha illallah, shi ba zai bakka ka zauna lafiya ba, kai ba za ka bar shi ya zauna lafiya ba. Wannan kaɗan ne daga ciki. So in an fahimci saƙon, ba ma yin kuɗin goro mu ce dukkan wanda yake ɗan sa kai ɗan ta'adda ne. A'a, ba mu wannan hukuncin ba. To idan an fahimci wannan saƙon, idan an samu wasu sun yi wannan laifin wanda ko gaban Allah babu wanda ya sai kankare wannan ya ce wannan ba ta'addanci ba ne, ba laifi ba ne.
Bincike ya nuna ga waɗanda suka yi, su za a hukunta, su abin ya shafa. Ta wannan shine abin da muke da nema a ɗaya ɓangaren, cewa yin hukunci ga al'ummar Fulani gaba ɗayanta, a ce duk wanda aka gan shi criminal ne a kashe shi, wanda shine su kuma abin da 'yan sa kan wasu ke yi, shine abin da muka ce ba adalci ba ne, ba daidai ba ne. Akan wannan ne wani zai ce kana kara ta'addanci, akan wannan ne wani zai maka ƙage, akan wannan ne zai zage ka. Yanzu wannan fa malamin addinin Musulunci ne. Adalci shine bai yiwa mai hukunci mu ce duka 'yan sa kai suna da alaƙa da wannan laifin. A'a, su da suka yi a cikin 'yan sa kai su laifin ya shafa. To kazalika in an samu wasu 'yan bindiga sun je sun yi laifi, to su da suka yi laifin su ya shafa. Hukunta laifin ga dukkan wani Bafulatani, wani fa shine abin da muke rigima da shi. Wannan kuma ƙarƙashin rigingimin waɗannan ne fa yanzu aka danno mana da rikicin ƙabilanci da yake neman sai ya cinye yankin nan gaba ɗaya fa. Bari mu ci gaba da
Shafa ba. Ni ne ɗalibin malam ne, kusan muna 'yan yara mun sha zuwa wa'azi tun daga Gusau zuwa nan. Na san kowa a malam gaskiya, kuma ni ma na ji da ni aka jana'izar, na san irin yadda na ji. Amma tun da kusan mutane suna kai mata alkhairi ga iyalan shi da kuma ku ƙashin kanku, ku za ku ci dangane da irin waɗannan ƙungiyoyi da suka yi tsaye ganin cewa lallai bisa tabbas an yi abin da ya dace dangane da wannan kisa na malam? Ni za ki ci?
To, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya biya su da aljanna firdausi.
Amin ya hayyu ya qayyum. To mun gode. Malama, menene sunanki?
Habiba. Habiba.
Ya kike da malam?
To mata ta ce.
‘Ya'yanki nawa da malam?
8.
A bisa bayanai da muka samu na kisan malam, ke ya kika ji?
To, ina hamdala ga Ubangiji. Ina mashi fatan Ubangiji rahama, Allah ya gafarta zunuban shi.
Amin.
Allah shi yahi mai kurakurai.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa aljanna ta zama koma gare shi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu kuma Allah ka yaye mana baƙin cikin duniya da lahira.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu kuma Allah shi saka muku da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum. Zuwa yanzu bayan kisan malam, abubuwa da yawa sun bayyana. Ya kuke rayuwa?
To, rayuwa tana tare da baƙin ciki wanda sai Allah ya
Da ta shemura an ka ce ba a wulga da shi. Kilo lokaci zuwa da akwai wata matsala ta na da ɗiya suna nan suna buƙatar su je makaranta, sun gama secondary school. Bari bai bata da shi
da ya kamata. A wani kira ala sun ba iyalan shi gudunmawa?
To gudunmuwar da ya kamata wa'anda na san duniya bai bata da komi ba, to su shigo ciki tun daga tallafin karatu na ɗiyanai, tallafi ne da za a aurar da ɗiyan da ya bari, tallafin abinci ga ɗiyanai. To ni shi a kira na gare su. Yana da ɗiya suna nan suna buƙatar su je makaranta, sun gama secondary school. Yana da 'yan mata ga su nan mazaje mun tsan musu, ana son aurar da su, muna son a shigo ciki. Wa'anda kuma ka ƙoƙari kan harkar domin su gaskiya ta halin su, musamman ƙungiyoyi wa'anda ba sai na ambata sunansu ba, amma irin gwiwa.
Kai ya kake da malam?
Ni ɗan ɗan malam ne na uku cikin jerin bayanai.
Masha Allah. Ya za ka bayyana min yadda wannan abu ya faru na kisan malam a taƙaice?
Wato abin da ya
Na tsallake wasu abubuwa, amma zan dawo kansu. So an shigo wannan rigimar, ana ci gaba da rura mana wutar ƙabilanci a yankin nan. Na rantse da Allah, a je a ajiye da duk da komai a kiyaye. Wallahi maganganun da muke faɗa wa mutane, muna cewa a tashi a yi abin da ya kamata a yanzu. Yanzu nan kafin in hau nake ganin saƙon Malam Bashir Ahmad ɗan fili cewa an yi kidnapping ɗin waɗanda suke da alaƙa da shi, akwai iyayen shi, ko waye ko waye, har da ma wanda ya mutu a ciki.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.